الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka mai sirri, ranar Laraba, a cikin irin wannan wata mai albarka mai sirri, watan Rabi'ul Awwal. Yau muna 16 a wannan wata na Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Oktoba na miladiya 2022, a cikin wannan halka mai suna Taskar Maulidi, wadda muke tattaunawa a cikin janabi na Sayyidina Rasulullahi. Yan uwa, muna cikin wannan littafi har yanzu na Al'anwarul Muhammadiyya, wanda muke cikin wannan al-maqasidul awwal, makasadi wanda yake bayyana darajoji da kima da sharafi da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wato cikin rigayar annabtar manzan Allah tun azal, da magana akan tsarkin nasabar manzan Allah, da alamomi na ayoyi da aka gani tun daga ɗaukan cikin manzan Allah zuwa haihuwarsa, zuwa shayar da shi, zuwa renansa, zuwa labarai na tasowarsa, da magana hijirarsa, da magana yaƙoƙinsa, da wakilcin yaƙi da yake turawa, da tawagogi kuma da yake turawa, da maganar dai sirarsa a jere a cikin shekara bayan shekara a tsare, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, tun daga tasowarsa har zuwa lokacin wafatinsa. To yan uwa, a wannan littafi masu bin mu ko a yanzu ko a nesa, masu bin mu ta shafin manhaja ta Facebook, a shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Faila TV, ko shafin Shura TV wanda ake samun mu a kai, ko wanda suke tarawa ta manhajin YouTube na Amina A Faira. Amina A Faira ita ce take ɗorawa a kan manhaja ta YouTube. Allah ya saka kowa da alhairi. Da kuma waɗanda suke tarawa a manhaji na WhatsApp, wanda su ne ma suka fi alaƙa da mu, wato mun san su ko mun san sunayensu na ƙasashen duniya. Da fatan dai Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya raba mu da zamiya a cikin rayuwa. Dan adam kam, musamman musulmi, wajibi ne ya lizinci inda za a ke ta maimaita masa sanin darajoji da kima na manzan Allah, don kada santsi ya ɗauke shi cikin jahilci a lamarin annabi. Allah baya ɗaga ƙafa an aka taɓa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hanyar zaman lafiya bin manzan Allah kadai. Yan uwa, can sadara ta biyun ƙarshe a wannan shafi na 14, yana cewa wa fi hadisi Salman radiyallahu anhu qala, a cikin hadisin Salman, an ce Salman an yi shiru, ana nufin Salman al-Farisi, wannan sahabi na manzan Allah wanda ya shekara 60 a duniya kafin ya haɗu da manzan Allah, kuma bayan ya haɗu da manzan Allah ya shekara 60. Tarihin Salman al-Farisi dogo ne, wato ɗan Farisa ne, gidansu bautar wuta ake yi. To amma a ƙarshe Allah ya masa gamdakatar, ya gama da malaman ahlul kitabi, ya dinga musu hidima, suka ba shi wasiya, suka ba shi alama cewa annabin ƙarshen zamani ya kusan bayyana. Haka ya samu Larabawa wanda yake matafiya ne, fatake ne, ya ce zai ba su tumakansa gaba ɗaya su kashi Jaziratul Arab. Dukkan lamarinsa dai farautar zuwa manzan Allah yake. Ko da yake waɗannan Larabawa sun sayar da Salman al-Farisi a matsayin bawa, amma dai shi bukatarsa ta biya.
Tunda bayan an sayar da shi bawa, yana bawa a Madina, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jira ya zo Madina, yana gonar ubangidansa shi Salman al-Farisi a matsayin bawa. Ya ji ana magana zuwan manzon Allah, yayi kasake yana yanko dabino, sai ubangidansa ya ce me kake saurare ne? Ka ci gaba da aiki. Ya ci gaba da aiki sai da ya gama aka sallame shi abin da za a dan bashi, ya zo ya ga manzon Allah. To daman a baya an bashi ka'idojin manzon Allah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin kyauta, hadiya kenan.
Sallallahu alaihi
Annabi baya cin sadaka, kuma yana da tambarin annabta a bayansa shi manzon Allah. To Salman al-Farisi a lokacin da ya zo da wannan dabino sai ya ce da manzon Allah ga sadaka, sai ya ga annabi duk ya raba wa sahabbansa wanda suke kewaye da shi. Washe gari ya sake dawowa ya ce da manzon Allah ga hadiya, kyauta kenan, kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci. Kaga ya guda biyu. Sauran magana tambarin annabta, abin da ya afku annabi sallallahu alaihi wasallama ya gano neman ya ga tambarin annabtar yake yi, kuma annabi ya buɗe masa ya ga tambarin annabta. Wannan a gurguje kenan. To ya ɗan wa manzon Allah har ubangidansa ya shiga cikin damuwa.
Sallallahu alaihi
Shi Salman ya nemi fansa a ya fanshi kansa. Ubangidansa ya ce ba zai ainihin wato ‘yan tashi ba har sai ya dasa masa dabinai gindi 300, kuma wannan dabinan sai an maci ‘ya'yan nasu, sannan kaga babu ranar ‘yanci kenan. To amma akwai ɗungurungun duka manzan Allah, kuma gashi ana bin Salmanu bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dai zo ga manzan Allah. A taƙaice dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya fita, an dasa waɗannan gindin dabinai, annabi ya dasa da hannunsa ya shiga. Wannan yana nuna mana kulawa da mabiyi, kulawa da masoyi. Duk jagoran da baya kulawa da mabiyansa, masoyansa, to bai cika jagora ba, kuma ba abin biyayya ba ne. Annabi ya shiga cikin harkokin Salman al-Farisi ka'in da na'in, da shan dabinan nan annabi ya dasa guda 299. Sai na Umar ne kaɗai ya rasa ɗaya, kuma aka ci 'ya'yan dabinan a shekarar da aka dasa. Kuma bashin da ake bin Salmanu kuɗaɗe ne masu yawa, amma manzo Allah ya ɗora wani wato zinari ɗan ƙarami kamar kwantar tabara, aka je aka ɗora a sikeli, sai gashi ya fi ƙarfin ma bashin Salmanu. Take aka yanta Salmanu Farisi, wanda za mu karanta wani hadisi nasa. Shine wato sahabbai saboda bajintar Salmanu, mutanen Makka suke cewa Salmanu nasu ne, mutanen Madina suka ce a Salmanu namu ne, saboda shi dan wato Farisa kenan. Saboda a lokacin yaƙin Khandak ya ba da wata gudunmawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shawartar sahabbansa cewa idan an kawo farmaki to ya za a yi. Salmanu ya daga hannu ya ce yana da shawara. Manzo Allah ya ce me shawara ka? Ya ce mu a garuruwanmu idan an kawo mana irin wannan farmaki sauri muke mu haka ganuwa gwalalo rami, wanda in doki ya zo babu yadda za a iya tsallakawa, duk tsallansa sai dai fada cikin ramin, kuma in ya fada an kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam take ya karɓi shawarar Salmanu, aka haka gwalalo ya kewaye Madina, shine Khandak. Ana kiran wannan yaki Gazawatul Khandaki ko kuma Gazawatul Ahzab, wadda sura ce guda da Allah yake cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Wannan dai sura ta kawo maganar wannan azab wadda akwai gudunmawar Salman al-Farisi a ciki. To saboda haka mutanen Makka muhajirai suke cewa nasu ne, mutanen Madina ansaru suke cewa nasu ne. Manzo Allah ya ce kowa ya tsaya, ku mutanen Makka ku tsaya, Salmanu ba naku ba ne, mutanen Madina kuma ku tsaya, Salmanu minna Ahlul Baiti. Annabi ya shigar da Salmanu cikin gida. Kaga wato bi jiddin la bi jaddin kullu mujidi fa hal jaddun bila jaddin bi mujidi kenan. Allah ya ilhakin Salmanu a cikin Ahlul Baiti Rasulullahi. Wala Bashi Ibrahim yana wa'u tika Salmanun bi shauki habibina wala tatana law mala'atul mujallada. An yanta Salmanu saboda ƙaunar da yake wa manzon Allah. Mu'jizozin manzon Allah ba za su cike ba ko da na cika duk mujalladan duniya. To saboda haka wannan dai a taƙaice kenan, sunan ne ya dan ɗauke ni dan in dan taɓa wato wani ta'arifi kaɗan a cikin Salmanu. Kuma yana daga cikin abin da malaman larabci suka duba cewa kai annabi da girma yake.
Nan nasoshi akan Annabi Sulaimanu, an ba shi mulki na duniya kaf. Sulaimanu mulkum sakhara aljanna bainama qad sakadama alhadi mala'ika man kafa. Shi bara yana cewa Sulaimanu mulkum, Annabi Sulaimanu an ba shi mulki, Sulaimanu mulkum sakhara aljanna, ya hore aljanu su ke sa su aiki, ya amaluna. To an ba shi mulki, shi bara ya ce an ba shi mulki kadin sakadama alhadi mala'ika man kafa. Shi Sulaimanu kaga ai aljanu aka ba shi, amma shi manzon Allah gaba da aljanu aka ba shi, kadimansa mala'iku, shi manzon Allah. Sannan malaman larabci suka duba sai ga Sulaimanu da darajarsa da matsayinsa na annabi, amma sai ga shi ɗan ƙaramin Salmanu sunansa Sulaimanu, domin wannan Salmanu fullun sunan ne, tasgirinsa Sulaimanu, saboda akwai sahabin annabi Salmanu, sai aka sanya mai mulkin ma gaba ɗaya na duniya, shi kuma tasgirin suna aka bashi. A haƙƙin annabi Sulaimanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kama Iblis, shaiɗan. Manzo Allah ya ce ina yin sallah, shaiɗan ya zo zai fitine ni, sai na kama shi na ɗaure shi a jikin turken masallaci na. To har zan bari sai da safe a baiwa yara 'yan Madina su yi wasan kura da shi, ma'ana su yi wasan ɗan biri ɗan tsalle, yaran Madina su ga shaiɗan a hannu. To kuma manzo Allah sai ce to kuma ga addu'ar ɗan uwana Annabi Sulaiman ya ce kad a baiwa wani mulki, sai na ɗaga kafa na ƙyale, sai na saki shaiɗan ɗin. Tunda shi yana ɗaure shaidanu wa akharina muqarranina fil asfat, kamar yadda Alqur'ani ya nasanta. To Sulaimanu wato tasgiri ne na Salmanu a sunan kenan, ba muna nufin Salmanu ya fi Annabi Sulaimanu ba ne. Kuma idan ma an jiya ta wata waje, ai manzo Allah ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman cikin al'umma ta kamar annabawan cikin bani Isra'ila ne. To ballantana kuma sahabban manzon Allah. Saboda haka ala ya halin dai shi Salma daga Salmanu aka rawaito wannan hadisi. A cikin Salma hadisin Salmanu Allah ya kare da gare shi ya ce habada Jibrilu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibrilu ya sauko gurin manzon Allah, ya zo gurin manzon Allah zuwa na musamman, zuwa na musamman ya zo. Faƙala sai ya ce inna rabbaka yaqulu, Allah ne ya aiko ni, Allah ya ce a gaida kai, a gaida kai, a gaida kai. A ƙwarai da gaske. Kuma Allah yana cewa ka sani ya Rasulullah, in kuntu ittakhadtu Ibrahim khalilan, ma'ana ana da tabbatar wa manzon Allah, Allah yana gaya wa Jibril zai gaya manzon Allah, ya Rasulullah ka sani fa ka kowa, lallai na ba annabawa matsayi, na ba manzanni matsayi, na ba ulul azm matsayi. Akwai wani babban annabi, babban mursali, babba daga cikin ulul azmi mai daraja, amma kana samansa ya Rasulullah. Wannan waye? Shine Annabi Ibrahim, domin sunansa Khalilullahi. A daraja in ba darajar Habibullahi ba, babu wanda take da sama ta Khalilullahi. Yace to ka sani ko da dai na riki, ko da na riki Annabi Ibrahim khalilan, faqad ittakhadtuka habiban, to kuma kai sunanka Habibullahi. Idan Annabi Ibrahim sunansa Khalilullahi, kai sunanka Muhammadu Habibullahi, domin Habibu gaba take da Khalilu. Domin Alkur'ani duk ya bayyana matsayin kowane annabi da title ɗinsa da abin da ya nema. Shi dai Annabi Ibrahim ji zaka ji yana cewa wato inni zahibun ila rabbi, ni na tafi gurin Ubangiji na, kaga da kansa ya tafi. Amma shi haƙƙin Habibullahi sai dai kaji Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Haka zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambatan manzon Allah cewa subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wanda asra bi abdihi, ya tafi dare da bawansa, asra bi abdihi laylan, cikin yankin dare, min al-masjid al-harami, daga masallacin harami, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci na kololuwa na can nesa, shine Baitul Maqdis. Kaga annabi shi turowa aka a tafi da shi. Magana Isra'i ɗin nan ta isa mu'jiza, in ba kowace mu'jiza ma da aka ba manzo tafiyar Isra'i da Mi'raji ta isa mu'jiza, ballatana shi Isra'i ɗaya ne a cikin biliyoyin tiriliyoyin mu'jizozin manzo Allah. Haka tafiya ake da shi. Sannan a haƙƙin Khalilullahi har yanzu Annabi Ibrahim Ji za ka ya ce wallazi atmau an ya gafira li, ba littafin nake karatu ba, akan Khalilu din kurun nake magana a yanzu. Yauwa, na kuna duduba a ina nake magana, da ka nake magana, eh, amma da aya ko. Yauwa, Annabi Ibrahim alayhi salam zaka ji a haƙƙinsa na Khalilullahi, matsayin Khalilu ce wallazi atmau an ya gafira li khati'ati, shine Allah da nake sa rai nake ya gafarta min tarko wulanawa. To shi kuma Allah ba magana sa rai ba ne, sai dai ka ji ana inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wato wannan aya ya ce mun yi maka budi budi, bayyanannen budi, eh, bayyanannen budi, ba dan kuma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, dan Allah ma ya gafarta maka duk abin da ya gabata in ma kayi. Shi annabi in ma ya laifin a kaddara an gafarta ba komai, kuma bai yin ba. Wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jirkinta in ma za ka yi nan gaba. Wai tun mani mata alai kuma ya cika ni'imarsa gare ka. Shi sa ake kira sunan manzon Allah ne ni'imatul lahi, sai na hadiyatul lahi, sai na Urwatu wusuqa, duk sunan manzon Allah ne. Eh, to saboda haka kaga hakin difference kenan tsakanin Khalilu da Habibu. Wa haka zaka ji Annabi Ibrahim yana cewa ina neman Allah ya tsarkake ni da ni da iyalaina kan na abautawa wato gumaka. Amma shi manzo Allah haƙƙinsa da iyalansa, inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Haka zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga manzo Allah. To ballantana kuma ka yo ƙasa da Annabi Ibrahim, shine Annabi Musa alayhi salam, wanda yake shi sunansa Kalimullahi. Shi ma sai dai ka ji yana roƙo, shi roƙo yake. Shi ma me yake roƙo? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wato ishrahin sadru kenan. Shi kuma manzo Allah ba roƙa zai ba, shi zai alam na shara abin kai mun gama ba, kai ai mun gama tintini. To haka dai Allah yake da wato gaya manzo Allah. Shi sa dan adam dan bai tsaya ban shakin nan da sai na Rasulullahi ba, ya sallama annabi ya ci gaba da hidima, to zai duniya zai bauta a wani abun kuma. Me ya bauta? Hidimar rayuwa. Akwai abubuwan da suke gasa nan halal ne, amma idan ba a haɗa ka da lamarin Allah da manzon Allah ba a halal ɗin, sai a wahalar da kai da iya cikin ka ma kawai. Wallahi cikin ka kaɗai sai a bautar da kai a cikinsa, ko a bautar da kai ta cikin matanka, kai ta kawowa, kai ta kawowa, kuma ba godiya, kuma dole ka kawo, dole ka kawo. Domin da wajen ɗaurin aure an ce maka ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama, koya addini da sauran al'amura. Ka je kai ta wahala, kai shekara 30, 40, kullum sai ka fita kasuwa. Ran da duk aka sa lockdown ka shiga uku, saboda shekara 30 ɗin baka aji abin da zaka ci a kwana 30 baka fita ba. To ya kamata ka shiga kasuwar salatin annabi, duk da kana zuwa kasuwar, kaga ita wannan ta fi ci. Kuma a cikin darajar salatin annabi sai Allah ya saye maka ma al'amuran bauta. Idan an yau ka, in dai an yau ka kaɗe, laqad khalaqnal insana fi kabadin. Da Allah ya ce hakika mun halicci dan adam a cikin wahala da gajiya. Shauman Tijani bin Usman da ya zo tafsirin nan wanda aka saka, sai muka ji mu rayu da Shauman Tijani ba, tunda Shauman Tijani wajen shekara 52 zuwa da uku da rasuwa, yake cewa in dai aka yi ka kai dan adam, wallahi ka kaɗe, ka nema kanka gata. Tun kana jariri kana zuwa kuka za ka ɗala sana'a ka kuka jariri. Yanzu jariri tun da aikinsa kuka, da kunama za ta zo ta rangada masa harbi, ya ta kuka, ya ta kuka, kuma kunama ta gudu ba sai ta juya, uwa ta juya ta ce me shi kai ba dama buɗe baki, ai kuka ne sana kai yaran nan da kuka yake nan, kunama ce ta rabe shi. Ya zo cikin gwagwarmayar rayuwa, in ya fara rarrafe ya ɗauko can ya faɗi can, in ya fara tashi wata rana ma in ya fito waje a kwata za a tsamo shi, a kwata za a tsamo shi, ya yi wanka da kwata, ko yana fitowa wani yaro ya mare shi, ko a kai shi makaranta ya fara gamuwa da tundan malami. Kaga yanzu nan nake fitowa nake ganin ya ƴan ƙananan yara an yi stokin, an waye, an tafi da su makaranta. Ba laifi ba ne hidima ga ƴaƴa a sa su a makaranta. Za ga uban da shi ba ma zuwa makaranta kwata-kwata, amma shi kuma zai ɗora masa wannan bautar, kuma a je ya biya kuɗi ya kaza ya je. Kaga dai gaba ɗaya rayuwar duniya bauta ce. In ma ka yin ta girki wallahi sai ka yi ɗaya.
Shi sa haƙƙin al'umma ake gaya musu, malam lizimci salatin manzan Allah, lizimci zikirin Allah, lizimci istighfari, lizimci karatun Qur'ani, lizimci ibada. Bayan ku ba ana ka kasuwancin ka ba. Gashi nan da yawa bauta a yaya, bauta a mata, bauta a kaza, wani ma kuma ba ta 'ya'yan ba, wasu mutanen banza ma ke bauta, wani ba matarsa ma ke bauta ba, wata mace ce can ya kama mata wani gurin ya ta hidima, ya ta hidima, idan da zai faɗa kwata sun yi baran-baran da ita, dole ya dawo kuma gurin matarsa da yake bata gabza. To duka irin waɗannan abubuwa gaskiya al'umma wa ifriqiya la tartaji ghayra ahmadi, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce rasulan adanna ila wala qariba. Mutanen Afirka ba za ta kaunaci kowa ban ba manzon Allah ba. To haka ake magana da mutanen duniya kaf, kula da haƙƙin manzon Allah. Allah ya gaya manzon Allah wannan, kai habibi ne, wa ma khalaqtu khalqan akrama alayya minka. Allah ya ce ban halicci wata halitta mafi girma a gare ni fiye da kai ba. Walaqad khalaqtu dunya wa ahlaha li'arrifahum karamataka. Haƙiƙa ni na halicci duniya da iyalan duniya kab ahalinta dan in sanar da su girman ka ya Rasulullah. Dan wato lamu wato litta'lili kenan, dan in sanar da su girman ka. Kuma girman na manzan Allah a duniyance, in ka san girman annabi to ka sha. Amma idan mutum ya ki sallama annabi, ya gano annabi da daraja yake, annabi da girma yake, in ya zama na sai a ranar lahira za a yi keke da keke mutum ya gane annabi ne mai daraja, to wannan ganewa ba za ta amfani ba, domin imanin bayan an mutu ba shi da amfani. Eh, saboda haka wa manzilataka da matsayinka indi a wurina, walau laka ba dan kai ba ya Rasulullah, ma khalaqatu duniya, ba abin da ya sa man halattu duniya, da ban halarce ta ba, da ba dan kai ba. Shine zaka ga ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Wani mai kura a cikin zuciya ya ta tunani, ya ta tunani, sai ga kaman ba haka ba ne, saboda ilimin sa ya karanta. Eh, sai ga ilimin sa ya karanta, sai ta ai ta kai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ai dan su bauta mu. To ai bautar Allah ta ƙarƙashin annabi zaka yi. Duk ƙoƙarinka da bautar Allah din, kana so ka bautar Allah, an baka biyo ta ƙarƙashin annabi irin yadda annabi yake, to Allah baya so, baya so. Bautar taka gaba ɗaya sai ta yi tarihin da ta annabi za a karɓa. An ba ta daidai ba, Allah baya so, baya son ibada ka. Shi duk abin da zaka je wa Allah da shi, matuƙa baka son annabi sa kai a banza, baka da daraja, baka da daraja. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala duniya da lahira da ya ce yayi dan manzon Allah, ai wani yayi inkari, sai wani malami ke gaya masa, ko da yake ni ma na gaya wani irin wannan, tace ai Allah ce wal arda khalaqaha wa wada'a wal arda wada'aha lil anami. Ai duniya ma an ajiye ta ne dan halittu, lil anami Allah ya ce dan halittu, har dan doki ya hau, har da ya taka kasa, saniya ta taka kasa, kaza ta taka kasa, lil anami. To wai khairul anami kuma? Manzo Allah ne khairul anami, manzo Allah ne khairul anami. Yawa, annabi ne khairul anami sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama Allah Tabaraka wa ta'ala ce da Jibril ya gaya masa wa qad waladat Hawa, ya ci gaba da bayani kenan shi malamin, an fita daga wancan hadisi. Wa qad waladat Hawa, sayyidatuna Hawa ta haifi 'ya'ya min Adama, daga mijinta annabi Adam, 40 walada, 'ya'ya 40 ta haifa. A 'ya'ya 40 ta haifa fi 20 badana, a cikin haihuwa 20, 'yan biyu biyu ta dinga haifa. Kuma su a lokacin ba a haramta auren shaƙiƙi da shaƙiƙiya ba, ba a haramta auren 'ya'yan ciki ɗaya ba, ba haramun ba ne a shari'ar Annabi Adamu. Tunda kadiyar da ta kasance ta Kabila da Habila aya kan magana auren ne, kuma 'yan uwan juna ne. To magana haihuwa yake so ya kawo, haihuwa 20 ta yi, 'ya'ya 40, amma a haihuwa ta 21 sai ta haifi tilo, shine Shisu, sai ta haifi ƙwaya ɗaya tal, saboda hasken nan ya koma jikin annabi Shisu, saboda shi annabi mufuradi ne, saboda haka wanda zai haifo shi mufuradi za a samu, mufuradi za a samu. To sai hasken manzo Allah ya koma jikin Annabi Shisu wahadahu karamatan li sayyidina Muhammadin Allahumma salli ala sahibil karamati, Allahumma salli ala sahibil mu'jizati, Allahumma salli ala sahibil khawariqil adati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda a kare kima da daraja ta manzo Allah, shi su shi kada ne, ba yan biyu ba ne. Annabi shi su kuma shi ya zama annabi a cikin ayan Annabi Adamu, saboda annabi ya biyo tana. Saboda kaga ai hatta inda za mu samu hatta mahaifan annabi da suka haife shi, ai Allah ya yi su ne su ɗauko dakon manzon Allah shi kaɗai, su biyun, Nana sai da Amina da sai dai Abdullahi. Sai dai Abdullahi an ce yana ɗan shekara 18 ya rasu, ko an ce yana ɗan shekara 25 ne ya rasu. Kawalai ne a kawalai ne wannan. Amma dai abinda muke so mu kawo, ai daga ɗaukan cikin manzon Allah, lisanul hali na hadara ta Allah, lisanul kudura na halara, ai kaman cayi Abdullahi tunda an ɗauki wannan sirri na manzon Allah an sa shi a cikin mahaifar sai da Amina, ka gama aikinka, Allah ya albarka, tafi. Ai shine abin da ya auku. Annabi watansa 2 a ciki mahaifinsa ya rasu. Kaga sai ya je Abdullahi, ka gama aikinka, barakallahu fika, aje. Ita ma sai da Amina ai bata sake aure ba, ballantana ka ce manzo Allah yana da lu'ummi. Shekararsa 6 a duniya sai da Amina ita ma Allah ya ce sai da Amina Allah ya amintar da ke, mun aminta da ke, ke ma aje a huta, kun gama naku aikin. Saboda haka annabi ba shi da shaƙiƙi, annabi ba shi da li'abbi, annabi ba shi da li'ummi. Abdallah bai yi aure ba kafin sai da Amina, sai da Amina ba ce aure ba kafin sai dai Abdallah. Bayan sun yi aure an samu cikin manzo Allah, ba a sake bas an gama karatu. Shi cikamaki ne manzan Allah, fardun jauharun lan yuqassama ɗin nan da kaji ana gaya ma, shi kada ne tilo lan yuqassama, ba a iya raba annabi. Fala ya ta'atta an yusanna bi tarifi, ba zai taɓa yiwuwa a biyin ta manzan Allah da sabo ba. Babu irin annabi, babu irin annabi. Duk wanda ya ce shi irin annabi ne, shewaran ya koya mana wata formula. Duk wanda ya zo ce shi irin annabi ne, to shewaran ya ce kakkai wata wata kace masa wawa ne shi. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi. Muhammadu Abdullahi shi annabi Muhammad bawan Allah ne. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi bashar, babu wani mutum da za a kamance ceniya da irin annabi, ba za a kamanta shi da irin annabi ba, shi ma mutumin din ba zai kama da irin annabi ba. Man rama zalika, wanda ya zo ya ce shi irin annabi ne, to kakka ɓata lokaci, sabbihi, ce ne wawa, ce ne da shi wawa, ba irin manzan Allah. Duk wasu bayin Allah tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, waliyai, sauran bayin Allah, duk wanda ya ga samu daraja, darajar manzan Allah shi. Allah ya ba mu darajar manzan Allah. Ka ji abin da aka yi shine wahdahu karamatan li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shi kada ne. Haka a wajen mahaifansa kamar yadda muka faɗa. Fa inna nurahu, hasken annabi, in takala min adama ila shisin, ya ciratu daga sayyidina Adama zuwa sayyidina Shisu. Wa qabala wafatihi, kafin annabi Adamu ya wafati, ja'alahu wasiyan, sai ya sanya wato yake wa Shisu wato wasiya, ya kai Shisu, kai ne ka ɗau wannan sirri wanda shine sirrin Allah, ka kiyaye, kar ka jefar da wannan sirri a inda ba halali ba. Annabi Adam ya wasiya ga annabi Shisu, shine ala waladi, summa ausa Shisun waladahu. Shi ma annabi Shisu din da yazo intikali, wanda hasken annabi ya koma jikinsa, daga cikin hayansa ya gano, saboda su gidan daraja irin wannan na asarari suna jin abu a jikinsu, Allah ya sanar da su. Shi ma yawa ɗansa wasiya, yawa ɗansa wasiya akan haka, shine bi wasiyati Adama, Allah ya ba hada Nura, kada wannan da ya sanya wannan haske na manzo Allah illa fil mutahharati, sai a cikin mataye tsarkaka, wato minan nisa'i, daga mata. Walam tazal hadhihi alwasiyatu, wannan wasiya bata gushe ba, jariyatan, tana mai gudana, tunqalu, ana ciro ta, min qarnin ila qarnin, daga zamani zuwa zamani. Kaga ai abin da Abbas dan Abdul Muttalib ai ya ga manzo Allah kenan ko, min qabli hadith fi zilali wa fi masawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu.
Yana abin da nake son kawo, tunqalu min salabin ila rahimin idza ma ba alamun ba da tabaku. Ana ciro ka daga wato tsatsanni na mazaje zuwa tsarkakan mahaifa ta mataye. Idza ma ba alamun, idan wata halitta ta kau, ba da tabaku, sai sabon zubi, karnan ba da karni kenan, zamani bayan zamani. Shine abin da shi mala ya kawo ce min karnin ila karni, ila an addallahu Nura, har zuwa inda Allah ya kawo amanar wannan haske ya ba da ita ila Abdul Muttalibi, zuwa Abdul Muttalib Shaybatul Hamdi kenan, wa waladihi Abdullah, da kuma dan Abdul Muttalib wanda ya kira sa Abdullahi, mahaifin Annabi kenan. Wa tahara Allahu hadha an-nasab sharifa, Allah ya tsarkake wannan dangantaka mai daraja madaukakiya, min sifahil jahiliya, daga tabargaza ta jahiliya, kama warada anhu alayhi salatu wassalam, kamar yadda haka ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama fil ahadith al maradiyya, a cikin hadisai yardaddu. Kala Ibn Abbas, sayyidina Abdullah dan Abbas ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma waladani min sifahil jahiliyyati shay'un, babu wani abin da ya haife ni daga cikin tabargazar jahiliya ko zinace zinace ko makamantan haka. A'a, ni wannan duk bata same ni ba. Ma waladani illa nikahul islam, ba abin da ya haife ni wallahi sai aure, kuma auren irin na musulunci wallahi. Duk yardaddin aure aka yi aka haife ni, ko da ku a wakatar fatara ko zamanin fatara, auren za ka samu irin na musulunci akai, saboda tsarkake manzon Allah, dan asalin ƙwarai kenan. Kamar yadda wani mawaƙi ke faɗa, Malam Rufai a yi Allah ya masa rahama, yana cewa ɗan asalin ƙwarai Muhammadu ɗan Larabawa, kyan salsala ban ji wanda ya kai ka ba. Haka yake faɗa ko? Ɗan asalin ƙwarai Muhammadu ɗan Larabawa, kyan salsala ban ji wanda ya kai ka ba. Ɗan asalin ƙwarai Muhammadu ɗan Larabawa, kyan silsila ban ji wanda ya kai ka ba. Eh, alhamdulillah. Eh, kaji yanda aka manzon Allah kenan. Warawa Hisham bin Muhammad al-Kalbi, a Hisham dan Muhammad al-Kalbi ya rawaita, shine inda muke ko, an abihi, nan ne gurin ai, daga babansa kala ya ce, katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama 500 ummin, na rubuta tarihi sai salatu manzon Allah, sai da na rubuta iyaye mata 500, fama wajadtu fihinna sifahan, ban samu wacce ta lalata ba, wala shay'an mimma kana min amril jahiliya, ko wani abu na wajo ko wato zo mu zauna kenan, zaman daduro, duk ba ai wannan ba, duk ba ai wannan ba. Eh, wa an Ali karamallahu wajahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu, yake cewa kharajtu min nikahin, manzon Allah ya ce daga aure na fito, walam akhruj min sifahin, ban fita daga lalata ba, min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi, tun daga Annabi Adamu har zuwa lokacin da mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Shi sa Imam al-Busiri yake cewa lam tazal fi dawa'ir al-kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u, ma madat fadlatun min ar-rusul illa bashara qaumaha bikal anbiya'u. Manzo Allah ya ce wa lam yusibni min sifahi ahli jahiliya, babu wani abu da ya same ni daga cikin tabargaza, barna ko shiriri ta irin ta ahlin jahiliya, shay'un, ba abin da ya same ni. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma annahu qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare su, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lam yaltaji abawaya qattu ala sifai, iyayena biyu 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 ai zuwa Annabi Adamu da Nana Hawwa ba su taba haɗuwa da ainihin wato sifa'in ba. Lam yazalillahu yanquluni, Allah bai gushe ba yana ciro ni, shine lam yaltaqi abwaya qattu ala sifahin ko da ɗai iyaye na da suka haife ni, ba wai yana nufin iya sai dai Abdullahi da sai da Amina ba, duk biyu biyu biyu, ai duk wani wanda ya zo duniya ai ta hanyar uwa da uba ya zo, in banda wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye, kaman inda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai bibi ne, Annabi Adam ba uwa ba uba, mu kuma da uwa da uba, kaga zawjayn kenan. Nana Hawwa'u ga uba ba uwa, Annabi Isa abokin labtunta sai zamana ga uwa, shi kuma ba uba. To amma in banda Annabi Adamu, In banda Nana Hawwa'u, in banda Annabi Isa, iya duk sauran da za su zo sai da uwa da uba. To wannan yana nufin uwa da uba biyu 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 har zuwa Annabi Adamu alaihi salam. Lam yazalillahu yanquluni min al-aslab at-tayyiba, Allah bai gushe ba yana ciro ni daga ainihin tsatsanni tsarkaka ila al-arham at-tahira, zuwa wato at-tayyiba da haɗaɗa kenan. Nan kuma ila al-arham at-tahira, zuwa mahaifa da take tsarkaka. Musaffan, ni tatacce ne, an rairaye ni, shine musaffan, kamar halisan kenan, an rairaye ni, muhazzaban, an tsara ni, an gyara ni. Yace la tatasha'abu shu'batan, babu wani family, dangi da zai rabu ɓangare biyu illa kuntu fi khairihima, sai na bi ɗaya inda yafi ɓangare, inda yafi kyau. Ma'ana idan Awwal ya haifi 'ya'ya, idan ya haifi Sani da Salisu, to idan Sani ne ya fi tsarki, ta cikin Sani zan biyo. In Salisu ne ya fi tsarki, to cikin Salisu zan biyo. Haka aka yi ta yi, duk inda aka haifi abu sai in bi ta can, in can ya ce sai in bi ta can, har dai na zo. Dama ita rayuwa ai ta ɗauri ne, ai ta ɗaura fila da wari fi kulli haikalin wa ta badalin nasi karman muqaddasa, ta ɗauri ne. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laqad ja'akum rasulun min anfasikum, min anfasikum, min anfasikum. Ko hakika manzo ya zo muku min anfasikum, daga mafi tsada ku. Kaga ita waccan aya, riwaya da ake ganta min anfusikum ne ko min anfusikum, daga cikin ku ne, amma nan min anfasikum, daga mafi tsadar ku. Anfasu shine mafi tsada, abu da yake nafisun shine mai tsada kenan. To ya ce daga mafi tsadar dangi. Bi fatahil fa'i, ɗan ka kula da fataha ta fa'un aka karanta, kun gane? Nasaban, wajen dangantaka, wa sihiran, da wajen surukuntaka, wa hazaban, da daraja. Laysa fi aba'i min laduna adama sifahun, babu wata barna daga iyayena tun daga Annabi Adam. Wa ana Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha an annabi sallallahu alaihi wa sallama an Jibril alaihi salam qala: كلمت مشارق الأرض ومغاربها فلم أر رجلا أفضل من محمد صلى الله عليه وسلم. Daga sai da Aisha, Allah kare da gare ta, ummul mu'minin kenan, uwar mu, ta ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, malaika Jibril ne ya ce ya yi cigiya, ya yi cigiya, ya yi cigiya gabacin duniya da yammacin duniya kaf, yana ta bincike ko zai samu irin annabi. Yace falam ara rajulan afdala min Muhammadin, na auna, na auna, babu irin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Wani mawaki na ni Ali na duba arewa, na duba, ni ban ga kamar Allah ba. Ni na duba gabas, ban ga kamar Allah ba, na duba sama, ban ga Allah. Shi kashi da maraya ko da ban mai uwa baya so. Haka wani mawaki ke faɗa. To a halitta kuma ta ɗan adam, kai ma Ali, ko da yake Ali ya rasu, kai mai ji kan ma ka duba ma tukuna kawai. Ko kuwa inda ba za ka samu ba. Sai Ibrahim yana fa kulle mashagulin bi kulli Muhammadin alam atakil khillan siwahu wa ma niltu wa la taktifa an zarihi wa fi alihi asirun ala al-a'dha'i min ajli zatutu. Yana fa kulle mashagulin bi kulli Muhammadin, Shehu Ibrahim kenan. Yace ni dukkan na ban na shagalta da manzon Allah ne. Bi kulli Muhammadin, duk annabi na shagalta. Wala ma ta khillan siwahu wa ma niltu, ban riki wani ba daɗi ba in ba manzon Allah ba. Wa ma niltu, ai ban ma samu ba. Ai wa ma niltu, ai ban ma samu ba, kuma ba za samu ba. To wannan kenan. Walam ara bani abin, malaka Jibril ce ban taba ganin wani dangin mahaifi ba a fadala min Bani Hashim. A duk duniya ba masu daraja irin ta Bani Hashim. Shi manzo Allah dan Hashimawa ne. Muhammad dan Hashimawa ko? Muhammad dan Hashimawa. Ka watan baiti da makaranta na Malam Rufai. Wa fi Sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala: bu'istu min khayri quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarn alladhi kuntu minhu. Daga Sahih al-Bukhari, daga Abi Hurairah, hadisin nan nasa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an turo na aikon daga cikin fiyayyen zamanin nuka na 'ya'yan Annabi Adam, zamani bayan zamani, har dai na kasancewa wannan karnin da nake cikin sa. Wa fi Sahih Muslim, ya zo a cikin hadisin Sahih Muslim, An Wasila bin al-Asqai, daga Wasila ɗan Asqa radiyallahu anhu, Allah kare da gare shi, qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah hasafa, yace nace qala Rasulullahi, qala sallallahu alaihi wasallam ya karbuta a rubuce, amma dai Rasulullahi ne. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah hastafa Kinanata, Allah ya zaɓi bani Kinana min waladi Isma'il, daga 'ya'yan Annabi Isma'il asali kenan. Wasafa Quraishan min Kinana, Allah ya zaɓi Quraishawa daga bani Kinana. Wasafa min Quraishin bani Hashim, ya zaɓi bani Hashim daga ainihin wato Quraishawa. Wasafani min bani Hashim, ni kuma aka zaɓe ni, shine Muhammadul Mustafa. Kadai tsafal Mustafa min Mustafa wasafu me aka je bara ya kawo su ɗin nan, wato zaɓaɓɓe a cikin zaɓaɓɓu, zaɓaɓɓe zaɓaɓɓe kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wasafani, Allah ya zaɓe ni, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ya zaɓi ƙabilu daban daban. Faja alani min khairi biyuti, mai sanya daga cikin fiyayyin gidajen ƙabilun. Fa ana khairuhum nafsan, na fi su tsarkin rai. A cewa Allah ya zaɓa halitta, hadisi ne daga Abdullahi da Umar, Allah kare da gare cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tara khalqahu, Allah ya zaɓa halittarsa. An gane ai, ya zaɓa halittarsa. Faktara minhum bani Adam, ya zaɓi bani Adam. Wato mu ɗan Adam ma sai da Allah ya zaɓe mu. Walaqad karramna bani Adama, mu Allah ya zaɓe mu ƴaƴan bani Adam. Faktara minhum al-araba, kuma ya zaɓi Larabawa daga cikinsu. Sun maktara ni min al-arabi, sannan ya zaɓe ni daga cikin Larabawa. Falam azal, ban gushe ba, khiyaran min khiyarin, zaɓaɓɓe ne daga cikin zaɓaɓɓu. An gane yayi, ya ce ala, ku saurara, shine karatun ai. Man habbal araba, duk wanda ya so Larabawa, fa bi hubbi ahabbahum, a dalili na ya so su. Saboda haka san Larabawa, duk mutumin da kaje yana tsanan Larabawa, akwai abin da ya suke so ya fake. Ai daga ana ta cusa musu, su ta yaƙe yaƙe, su ta waye, ana ta tsanar su, ai ƙiyayya ce ga manzan Allah. Kamar yanzu ne da zaka ji ana ƙin Hausa Fulani, ana zagin Fulani, asalin abin ƙiyayya Shehu Usman bin Fodiyo ce fa ta kawo haka. Wata da sisa ce ake koyawa, ai a koyawa mutane kin Fulani, su ne kaza, su ne kaza, amma wanda suka kulla haka gabar su tana kan dan Fodiyo ne. To su wannan daman ikitibasi ne, manzala ne fara faɗan wannan cewa duk wanda ya so Larabawa to da so na ya so su. Allah ya saka shi Ibrahim da Alayi. Duk fa irin wannan sai da ya kawo mana a bayatai na diwani yake mana ishara. Yana arani uhibbul arba wasaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili wala siyama shaykhayn summa khalifatan yukanna aba amr wa sunu waje. Yace na gannan na ƙaunar Larabawa, arani uhibbul urba. Shi ya ce na gannan na san Larabawa wasaba jumlatan da sabon manzon Allah karankatakaf. Ita ce tafiyan mai ko san sabon annabi tun daga na farko an na ƙarshe karankatakaf, ba ma ƙiyayya ga kowane ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, wa alan da alayen manzon Allah, wa ansaran da mataimakansa. Lihubbi, kamar ka tambaye Ibrahim dalilin da kake irin wannan soyayya, ce lihubbil muzammili, saboda soyayya ta ga Muhammadul Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Lihubbil muzammili. Sai ce wala siyama shaykhaini, musamman ma shahannan nan guda biyu, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wala siyama shaykhaini summa khalifatan yukanna aba amrin, yukanna aba amrin. Sannan khalifa na manzo Allah da ya kiransa Abu Amrin shine sayyidina Usmanu. Sannan sai ya ce wa sunwal mubajjali, da kuma irin jikin annabi, dan gidan nan na sa annabi, sarkin nan na annabi, yaron annabi wanda ya taso a gaban annabi, da wa muke? Sayyidina Aliyu. Yawa, haka an haɗe maka gaba ɗaya. Ayyawa ma ne illa Ahmadu wa sahabuhu wa zalika kanzul la yazalu wa yanqari Abubakar al-Ali imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq al-Din karna wa Usman zunnurayn wa la sayyidi Abu Hasan man hubbu dahra yutara. Amma abu mamaki ga mutum yana sa hoton Shehu Ibrahim kuma wai ya shiga cikin tawagar da take kin sahabban annabi. Wallahi ba Shehu Ibrahim in yas kake bi ba, ka dai wani Ibrahim din, wani Ibrahim ne daban, ba Shehu Ibrahim ba.
Na'am.
Yawa, kana bin wani Ibrahim din ne daban, ba Shehu Ibrahim Inyass ba. Shehu Ibrahim ya nuna mana ƙaunar sahabbai da alayen manzon Allah da mata, girmamawa ga duka. Yawa, gara mu dinga wannan karatun fa, dan akwai gidadawa a cikin mutanenmu, bai san ta inda ake cin su da yaƙi ba.
Eh, sai a shigo musu da dabaru, su sha'awar ka suke yi, su tsaya su ja daga mana ce kai ba za ka shiga ba, sai su shigo ma da dasisa. Saboda haka ƙaunar manzo Allah da sahabbai duka da Larabawa. Sai dai kuma wanda ya kauce, in wanda ya kauce ne adawa da annabi, to ba ruwanmu da fatarsa, kuma ba ruwanmu da yaransa, maki mu ma sai mu ƙi shi. Dan da akwai irin su Abu Jahl, akwai irin su Walidu, akwai irin su Utubatu, akwai irin su Asi, duk Larabawa ne sun ga annabi, ba mu ba su. Yawa mu muna fishi ne da fishi da wanda yake kin manzo Allah, amma Larabawa kan jinin annabi ne a so su. Fa bi hubbi ahabbahu wa ma abagaba abagabal araba, wanda yake kin Larabawa ba gaira babu dalili, fa bi bughdi abghadahum, da kiyayya ta ne yake kin su. Wa alam ka sani annahu alayhi salatu wassalamu lam yushriku fi wiladatihi min abawayhi akun. Dan mun yi magana wannan cewa annabi ba shi da shiƙiƙi, ba shi da al'abi, ba shi da li'ummi, ba wani wanda ya israki da manzon Allah a wajen mahaifansa. Wala ukutun, ko wani ce wacce ta ce ni kanwan annabi shi ko ni kanan annabi ne, a'a ba ai wannan ba. Linta ya safoti ma dan zarkaka wato tsaftace wasu ilaihi zuwa gare shi, wa kusuri nasabi ma ko takaituwar nasabar tasu alaihi gare shi, li yakuna mutakhallisan ko mukhtassan kenan ko dan ya zama abin keɓancewa ne a binasabin da dangantaka jalahu Allah da Allah tabaraka wa ta'ala sanya wannan dangantaka lin nubuwati da annabta ghayatan wajen kololuwa, wani tamami sharfi don kuma cikar wato ɗaukaka ne haya wajen ƙurewa tikewa. Yace wa anta idza tabarta, idan ka lura ya kai mala, ya kai mai saurari, hala nasabi ya halin dangantakar manzon Allah, wa alimta taharata maulidi, kuma kasan tsarkin haihuwar annabi. Shi ba akwai wani da yake ta in maulidi gaskiya ne me yasa ba kawo a cikin ahalari, qawaidi, ishmawi, Izziya? Malam nan tsarki da sallah suke koyawa. A nan gurin gasar unsa ne zaka je, wai jiba alai gasar da zakar kulli min al-mazi wala gasar unsa ne wal mazi huwa ma wal khariju inda shawatu sukura bi tabakkuri aw nazari a gari nan zaka je. Amma idan kana so kaga babu maulidin annabi, sira zaka shiga, ka shiga cikin tsantsar inda ake gaya ma annabi zalla, nan zaka yi maganar maulidu. Wannan kuma duk littattafan sira da zaka duba na duniya ko ba sa maulidi ta sun kawo babu maulidin annabi, haihuwa kenan. Amma baka san wannan ba kuma alam tara kai wa ala rabbuka biya sabil fili za ta gaya ma a nassi na Qur'ani. Kawo ma cikin wato suratul shita'i za ta gaya ma dangantakar annabi, sai da Allah mai ci Qurayshawa nan karara a ciki da ila mu Qurayshin Allah yake Qurayshawa. Ya ce kanta zaka tabbatar in ka lura annahu shi manzo Allah sulalatu aba, annahu yanda lamarin yake sulalatu aba in kiramin, dangantaka ce ta iyaye masu girma. Wa huwa sallallahu alaihi wasallama annabiyul arabiyyul abdahiyul haramiyul hashimiyyu alqurashiyyu nukhbatu bani Hashim almukhtaru almuntakhabu min khayr budun al-arabi wa a'rafiha fi an-nasabi wa ashrafiha fi al-hasabi wa anbariha udan wa doliha amudan wa dabaha arumatan. Kajidi wannan kirari yake wa dangantakan manzon Allah sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Annabiyul arabiyyu, annabin nan balaraban nan, abtahiyu, dan asalin kwarin makaɗin nan, dan asali ne a kwarin Makka. Alhashimiyu, ba hashiman dangi ne tsantsa, ba shi gogo ba ne. Alqurashiyu, ba quraishe ne tsantsa. Nuqubatu bani Hashim, kuma tatacce a cikin ƴaƴan Hashimu. Ƴaƴan Hashim. Al-mukhtaru, abun zabi ne. Al-muntakhabu, abin cinye ƙuri'a ne, cinye dune a ƙuri'ar daraja. Shine in an zo jefa ƙuri'a ta ake yawmul intikhab, ranar jefa ƙuri'a. Duk da wannan zaɓe da ake yi na jefa ƙuri'a, a ce an ƙirga ƙuri'a miliyan kaza, wani ya zama shugaban ƙasa, ko wani ya zama rep, ko wani ya zama sanata. To annabi an yi intikhabi tuni ya cinye jarabawa, tuni ya cinye zaɓen. Shine al-muntakhab, abun zaɓi ne min khair budunul arab, daga fiyayyen cukkunan Larabawa, wa arabiya, mafiya wato kanshin su a Arabiya ko mafiya sani fin nasabi a dangi, wa sharafiya mafi ɗauka fil hasabi a wajen daraja, wa anbariha mafiya kore shar udan, wato darajar su kullun kore shar ce ba ta bushewa su wannan dangi na manzan Allah. Wa dole hawa amuda, kuma mafi tsawon wato wannan dangi yana da tsawon wato amudan ginshiki.
Suna da dogon ginshiki a wajen daraja. Wa ɗaya bai ha a rumata, kuma mafiya tsarkinsu wajen wato asali mai daraja shine aruma. Wa arziha jursuma, mafi buwayarsu a wajen jursuma, family, wajen hayyu kenan. Wa afsai halisanan, Larabawa su fi kowace wato kabila fasaha, musamman waɗannan dangi na manzan Allah. Shi kuma ya ce ana afasahul arabi ne, kuma na kowane balarabe na fi shi fasaha. Sai na fasihul lisani, ai sunan manzan Allah kenan, fasihul lisani mutahhar janani, annabi kenan. Kun gana cinye lokacin ma duka hadda ƙari, ai mun afuwa, akwai inda na harani, akwai inda nake hari in je, sai kuma na ƙarasa in Allah yadda. Yawwa, wa an bari ha udan wa da wali ha amudan wa da bi ha aruma wa azzi ha jursuma wa bi sai ha lisanan, anan muke mafi lisanan, wa bai ha bayanan, mafi dalla dallar bayani a cikin dangin annabi, shi kuma ya fi su duka. Wa arjaiha mizanan, mafi yarin jayan awo a daraja a kima, annabi kuma ya fi kowa haka. Wa asaiha imana, mafiya ingancinsu a sallamawa. Wa arziha na fara, mafi buwayar dan wato tawaga jama'a kenan. Wa karamiha ma'ashara, mafiya girmansu a wajen tarayya, ma'ashara dangi kenan. Min qibali abihi, ta ɓangaren mahaifinsa, wa ummihi, kowane ɓangare cike yake cif cif, domin ita sai da Amina da danginta da dangin Abdul Sayyidi Abdullahi, dangin sai da Amina suna haɗuwa a Hakimu ne, kaka na biyar. A nan suke haɗuwa, sai yaran kaya tafi an haɗe, an gane ai. Wa min wa man akrama wa min akrami biladillahi, kuma aka haife shi a babban garin da ya fi kowane gari daraja kafin annabi ya koma Madina kenan. Daman bukin ɗin garin na haihuwar manzan Allah, kuma da aka haife shi a Maka tana daraja, da ya intikali ya koma wani gari, za mu buga misali ne, ya koma wani gari sunansa ya Sariba, kaddara ƙauye ne kafin annabi ya koma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana komawa sai kowane birni kuma birnantaka, domin Madina ta fi Maka a bisa mazhabar Malikiya, kuma mu ma a nan muke saboda kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda saɓani ne na malamai. To ka gane ko, aka haife shi a babban gari. Alallahi wa huwa sayyiduna Muhammadu. To anan abin da yake nufi, zai ƙirga mana dangantakar manzan Allah. Waɗanne dangi muke ta faɗa da darajojin nan? Gaya mana manzan Allah da mahaifinsa da kakansa da kakan babansa da kakan kakan kaka a ɗora. Gobe za mu ɗora inda rayuwa, in Allah yarda, in Allah ya ba mu iko. Da fata abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kauna ce ya Rasulullah ta sa muke karanta waɗannan abubuwa dan ƙauna gare ka da jin daɗi ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.